Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Na fara ko shi ne a wani magazine da ake kiran shi Time Magazine da aka buga shi wato a shekarar 1974, akwai tambaya da aka turo musu ana neman ansa. Aka ce musu a tsawon tarihi wani shugaba ne ya fi kafa tarihi? To a cikin wanda suka jagoranci tawagan bincike a wannan kamfani akwai wanda ake kira wato James Gavin. Kuma shi wannan mutumin an ce wato retired soja ne wato a cikin American Army. To shi wannan James Gavin ɗin, a binciken da suka gudanar a mutane da suka fi shahara a fagen mulki a duniya, to sai suka ji ya ce na fari shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kada baki ce wanda ya zo na biyu kuwa shine wanda shi yake bauta masa, wato Jesus. Sannan kuma an sake kuma haka wato a nan dai kasan American din akwai wani ɗan America da ake kira Michael H. Hart, wanda mamallakin Hart Production Company ne, kuma shi sanannen makarancin astronomy ne kuma mathematician ne. To wannan mutumin ya rubuta littafi mai kunshe da falle 572 pages. Sunan littafin shine Mutanen da suka fi shiga zuciyar mutane wato tun daga lokacin Adamu zuwa yanzu. To a cikin jerin mutane 100 wato da ya fara kawowa na su most influential men ɗin, na ma dai wanda ya zo na farko shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na farko. To shi kama abin da zai baku mamaki, wato wanda yake bauta masa wato Jesus Christ ya ma kawo shi ne wato a matsayi na uku. To yanzu dai bari mu ɗan tura gaba wato mu dawo wannan ƙasarmu da muke ciki, wanda ake kira da Chamas Big Chamas. Yau da daddare za a maimaita shirin a gidan TV a wani shiri da ake kira Cross Vision, wanda za a sa yau da daddare a gidan TV. To shi dai wannan Big Chamas ɗin, bayan an gama wato wani shiri akan wani darasi wato da ake kira Islam and Christianity, wato darasin da aka tattauna da yamma kenan a yau a wani gidan TV da ake kira ACVC TV a shirin Islam and Christianity. To bayan an kammala shirin wato yayi wani ɗan jawabi a wa'innan kalmomi, amma na fi so ku ci daga bakinsa. Wato dai matuƙar kana da zurfin tunani daga wannan tattaunawa za ka fahimci cewa akwai kyakkyawan aminta wato daga ɓangaren Islam wato na shi jigon Christianity, ba kamar yadda wato su Kiristoci suke ganin jigo wato na Islam ba. To amma dai a yanzu abu mafi muhimmanci mun bari ku masu kallo ku yanke shawara. To amma dai na san kowa zai amince abu ne mai kyau da muke haɗuwa muke tattaunawa. Ya ce, to a tunaninsa za a fahimci wato daga tattaunawan nan, wato yana magana akan tattaunawan da aka yi a TV. Ya ce za a fahimci cewa an fi samun karɓuwa da darajawa wato a ga wanda Kiristoci suka ce shi ya ƙagi addini a gurin musulmai, idan ka dangana mutuntawa da darajawa a gurin wanda ya zo da musulunci a gurin Kiristoci, wato yana nufin mutuntawa da darajawa da kuma karɓan wato shi Jesus, ba kamar yadda su Kiristoci ba su daraja da mutunta wato annabi musulmai wato Annabi Muhammad ba. Ya ce amma fa fahimtan hakan wato mun bari mu ku masu kallo wato ku yanke shawari makanku. Sai ya karasa da cewa na san za ku yarda da ni, abu ne mai kyau da yake kasancewa muna haɗuwa muna tattaunawa tare. To Mr. Chairman, da maza da mata da kuke tare a nan, to wato kun samu wani dama ne na ku je ku kalli wannan kaset ɗin da aka yi wato a TV a muƙabala tsakanin Islam da Christianity a ƙasar Greek. Wato ina nufin kun samu dama ne gashi za a sa muku wannan kaset ɗin kyauta a gidan TV. To ina tabbatar muku a wannan shiri da aka yi wato za ku ga fiye da abin da mai gabatar wannan ɗazu ya gaya muku. To kafin ku gani, bari muku tsokacin abin da yake cikin kaset ɗin. A nan ne za ku gane dalilin wato mai gabatarwa da yake ce muku musulmai sun fi darajawa wato akan su Kiristoci. A nan ne a zahiri za ku ga misali karara na ciwon da yake damun zuciyar wasu daga cikinsu. To kuma wannan cuta yana ta yawo a zuciyar Kiristoci wato da dama a faɗin duniya, wato abin da ake kira born again. Wato ya zame tamkar shiga ƙungiyar cult ne, ta yadda za su ce maka dama biyan Jesus wato suna da wani ruhi a jikinsu wanda suke tare da shi, ta yadda za su ce maka in aka maka wannan baptism ɗin wannan ruhin jikinsu zai dawo jikinka kai ma. Sun ce ruhin na jikinsu ne wato a da can baya. To ni ma na taɓa aron gama da irin wannan. Wata ran ina zaune a ofis sai wani ya zo ya ce mun to shi fa an masa baptism. Na ce masa yanzu kai ma dai ruhin ya shiga jikinka kenan? Ya ce. Na ce masa ya zazzaga ko ina a jikinka? Ya ce mun ƙwarai.
Na ce amma ka san shi ɗan zai iya ruɗanka? Saboda ka san in ka ce ruhin Allah ya shiga jikinka gaba ɗaya, to babu ta inda wato shi ɗan zai yaudare ka. Ya ce dama babu, shi ɗan ba zai taɓa ruɗansa ba. Na ce zai iya, ya ce a'a. Sai na miƙa masa hannu na ce ina taya ka. To domin ci gaba da kallon kashi na uku a shirin wannan muƙabala, ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.